Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Sahihin maganin olsa cikin kwanaki 7 da yardar Allah. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan fili na fa'idojin magunguna. A wannan bidiyo na yau insha Allahu za ku ji sirrin wani magani na gyambon ciki wanda in dai mutum ya yi shi insha Allahu zai samu waraka cikin kwana 7. Duk mai fama da olsa kar ya yi wasa da wannan fa'ida. Idan kuma ka san ba ka da ita, yi ƙoƙari ka sanar da waɗanda suke da shi domin su amfana. Wannan mujarrabi ne, duk matsalarka da olsa, duk takurinka da olsa, duk yadda olsa ta takura maka, ko da tana hana ka cin wani abu, kamar mai sa ciwon baya ko ciwon ciki ko zafin jiki ko zazzaɓi ko kashin majina, insha Allahu wannan fa'ida za ta magance maka matsalar olsa gabaki ɗayanta. Abin da za a nema shi ne, na farko cabbage, wato kabeji, musamman jan kabeji. Sai abu na biyu shi ne garlic, wato tafarnuwa. Abu na uku shi ne honey, wato zuma. Yadda za a haɗa shi ne, da farko za ka samu kabejin ka ɗanye, ka yayyanka ƙanana-ƙanana, sannan sai ka ɗebi kamar cikin hannu, sannan a samu tafarnuwa ƙwayoyinta kamar guda 2, a samu ruwa kofi 1, sannan a samu blender. Sai a zuba ruwan kofi 1 a ciki, a zuba kabejin a ciki da kuma tafarnuwa, sai a yi blending nasu, ma'ana a markaɗa su tare. Idan an markaɗa, sannan sai a juye a kofi, sai a zuba zuma kamar cokali 5 a ciki a sha da safe kafin a ci komai. Insha Allahu idan aka yi wannan haɗin na tsawon sati ɗaya kullum ana sha, to cikin ikon Allah za a samu waraka. Wannan mujarrabi ne, kar a yi wasa da shi. Sannan don Allah a yi ƙoƙari a yi sharing domin sauran 'yan uwa da suke fama da wannan ciwo na olsa su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.